Da aka samu ciki yayyayi in zubar, na ƙi zubarwa. Na ta gida na aihu, da na aihu kuma sai na dawo ciki ɗanɗana wata 11 zuwa 12 months. Ka gani, namiji bai ƙara zuwa ya ruɗe ni yadda. Because I've learned lesson, he have teach me lesson. Yanzu namiji ko me zai zo min da shi, ba zan taɓa yadda da shi ba. Dan ya ga ya koya min darasi. Amina Abdullahi.
Shekarun ki na?
30, 1994, July 5th aka haife ni.
An ka yi ki. Ke asalin ina ce?
Kano.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Yamma mahaifiyata ne muka zo tare ta bayan rasuwan iyayena. Ita ta riƙa na a nan. Daga baya kuma ita ma Allah sai mata rasuwa. To ina hannun ƙawarta ne yanzu.
Dukkanin iyayenki?
Ba ni da ko guda. To da ta kawo na ita ma last year ne BP ya hau mata.
Hawan jini.
Eh, sai ta rasu, last year ta rasu. To ina hannun ƙawarta yanzu haka.
To ga ki kin zo a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara, me ya kawo ki?
Na kawo case na tsakanina da baban yaro na. Don tun da Tun da aka samu ciki yayyayi in zubar, na ƙi zubarwa.
Me ya faru?
Na ta gida na aihu, da na aihu kuma sai na dawo ciki ɗanɗana wata 11 zuwa 12 month.
Yanzu?
Eh, sai na dawo. To da na dawo ba wani information akan, sai na je Sokoto na yi report to human right. Da an nuna min in na zo nan ne reporting nasa ba abun da za a iya yi. Ni kuma sai na tafi garin Sokoto na kai ƙara. Sai can suka lallami yan human right na Sokoto. Na dawo Gusau, suka ce in na dawo Gusau za su shiga min, za su yi adalci. To sai ba su iya yi ba. Da na gaji kuma sai na koma Hisba na kai ƙara. Har Hisba suka tura mai takarda. Aka dawo kuma aka lallaɓe ni aka ce in jaye wannan. Na ta ni ƙara jaye na Hisba da cewa za su yi mai adalci, sai still suka ƙi. Uban ɗaki ne shi kan ya dawo da Mafara, sai na same shi. Ina mai ranci mai wane ka ga me ya month ɗin mai yayi ending. Ya kamata a ce an bani wani abun da zan taimaki kaina da ɗanɗana. Ba abun kuma mun shiga new month. Sai buɗe baki ce lamarin gida ne ma sun ishe shi. Duk abun da na ga dama in je in yi.
Ya sake ki ne ko dai?
Ba saki na yayi ba.
Me ya faru?
Ba mu yi aure ba ai tukuna.
Ok, ya ce zai aure ki ne?
Eh, sai ciki ya shiga, ce sai na je na zubar ya aure ni.
To ya an kai kin ka bashi kanki ba tare da aure ba?
To kawai dai wannan ni ban iya cewa ga yacce an kai.
Ya maki daɗin baki ne cewa ki bashi kanki, idan kin ka bashi zai aure ki?
Ni gaskiya inda muka yi da shi ba taɓa tunanin ma yana iya juya min baya ba. Haka Allah.
Ya kun kai da shi ya?
Dan ya nuna fully zai aure ni. Zai je gidanmu ya nemi izini ya aure ni. Shi yasa ni yadda da shi ya. Amma da abun ya faru da baya in zubar, na ce ban kisa. Don ban san me Allah ya yi ba.
A yawanci za ki ga idan an kawo koki a wannan ofis, za ki ji maza na zargin cewa ba su ɗaya ke tarawa da mace ba. Shin ki a ɓangaren ke abin yake?
Ni ko da na haɗu da shi, na yi tsoron Allah da kowa. Tun da na fara soyayya shi, duk wanda nake tare da shi wallahi na rabu da kowa. Kuma da marigayi Malam Anas na da rai, shi zai tabbatar muku da haka. Duk wani saurayin da nake tare da shi na ajiye shi. Saboda ina kallon wannan aure na zai.
Watan ku nawa da shi ya ko shekarar ku nawa da shi ya?
Mun kusa shekara 3.
Da shi ya?
Ko 2. Kai mun biyu.
To kun ɗau shekara nawa kina ba shi kanki?
Gaskiya in ba tsakanin wannan last year haka ba da sauransu. Gaskiya is hard.
Ba ki taɓa ba shi kanki ba? Sai wannan lokacin da kin haga ce zai aure ki. A gida ne yake zuwa da ke ko kuma Abuja kuka zuwa?
Gida ne, tun gida ne na Damɓa ina zuwa. Har ya bar Damɓa ya dawo cikin quarters na FCE.
Ya kika yi da mata ne?
Bai da mata.
Yaro ne ko babba ne?
Eh, babba ne amma bai taɓa aure ba.
Bai taɓa aure ba. Ya yi warin ki ya kai shekara 30 ko kuwa yi?
Kaf. Wannan ya yi 50 ma in bai wai.
Amma bai taɓa aure ba.
40 something.
Ko ya yi ne ya bari ko bai taɓa
Bai taɓa ba a rayuwar shi.
To yanzu bayan gashi kin haihu, Da wacce magana ya zo maki?
Ko magana bai min.
Magana ɗan ɗauha.
Bai min, sai da ya ga ina ta kai kes, ina ta kaiwa. Kamun ya zauna ya ce yadda ya gaya ma human right, shi ɗan ɗane ne kaza kaza, kowane wata zai ɗan gaban abinci. To abin da ya sa ban san aka yi ba kuma ya yi forget da lamarin. Su
Yanzu kenan in na fahimce ki, yanzu bai kula da shi yaron.
Bai kuma kula da mu gaba ɗaya. In ka ga na ci abinci gidanmu na tura min kuɗi.
Gidan ku a ina? A can Kano?
Eh, Kaduna, sister na na tura min kuɗi. Ko kuma su comrade wannan wanda suka zo a time suna irin bani 500, 1000, su ce je ci abinci. Ko su within this week ne.
To idan shi yaron bai da lafiya ko kuma kila irin sun yi pampers da sauransu?
Pampers, ɗawainiyar pampers ne ka yi ne.
To yanzu ga ya kin zo a shi wannan ofis namu, a kin yi koke, me kike so a maki, ko kuma ke wani irin darasi kin ka koya ga wannan al'amari?
Ni yanzu ka gani namiji bai ƙara zuwa ya ruɗe ni yadda, because I've learned lesson, he have teach me lesson. Yanzu namiji ko me zai zo min da shi ba zan taɓa yadda da shi ba, don ya ga ya koya min darasi.
Menene kiran ki ga su 'yan baya?
To Allah ya sa, Allah dai ya kiyaye shirya kowa, ba abin da zan iya cewa. Don aka ce mai ɗago ya bai ce mana wani shege.
Ƙwarai.
Allah dai ya shirya mu fi sabilillah.
Ma'ana ma'ana su mata wanda ka taso, wani kira za su ke gare su duk lokacin da namiji ya zo ya ce yana son ki da sunan aure, amma daga baya bullo maki da magana ki ba shi kanki kafin aure?
To ni gaskiya I can't say anything than Allah dai ya shirya mu gaskiya.
Me kike so wannan ƙungiya ta maki?
Ni abin da nake so na ɗaya, ɗan ɗanai tun da ya ce yaya ta yi ta ɗauki tana son ɗan ɗan shi ma ce yana son abu dai. Ni ban hana musu, zan ba su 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 kula da abinsu. Amma duk abin da na kashe daga aihuwa ta yi har zuwa yanzu sai ya biya ni.